Wai sirikata, wai wadda za ta auri ɗan da na haifa. Wadda ta zo neman izinin neman auren ɗan da na haifa, ita ce ta zo neman izinin aure, neman aure. Sai ta tsallaka ta je wurin 'yan sanda. Ni ban san, na ga ta maganganu, ƙarshe na ga dai kamar ana ɗan hayaniya, na ga ta mashin ta wuce. Ashe ta samu 'yan sanda ne tana gaya musu wai ga ni can a kamo ni.
A.
Wai ta so ta auri ɗana, amma ina ɓata mata suna, ina kaza kaza da sauransu, saboda haka 'yan sanda su kamo ni su hukunta ta.
Wata mata kawai.
Abin da ban ji daɗi ba, Alhaji Aminu, tana ƙasar Saudiya. Matan nan ta kira ni take ce mun tana da matsala, a taimaka mata domin girman Allah. Watan aljani ne yake yanka mata cizo da haƙora.
A'a, to fa.
Cizo kuma akan take cizonta.
A kai.
A kai.
Subhanallah.
Tsananin cizo, Alhaji Aminu. Akwai wani bawan Allah, Alhaji Ahmad, a sauƙi daga Allah.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, shahara.
Shahara.
Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin na Shahara Talk Show wanda ni Al'amin Sale nake gabatarwa a wannan tasha tamu ta Tauraruwar Arewa TV. A yau ba muna tare da matchmaker mai dalilin aure, watan Akramakallah ya Sheikh Alhaji Mustapha Idris Yusuf. Musa Yusuf, barka da zuwa.
To Alhaji Aminu, barka da wannan lokaci, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri mai albarka a cikin wannan tasha watan ta Tauraruwar Arewa TV, a kuma cikin wannan shiri mai suna Shahara Talk Show. Mustapha Idris Yusuf sunana, ina muku fatan alkhairi kuma ina fatan za mu kasance tare mu kuma amfana da abun da za mu ji insha Allah.
To, masha Allah. A yau kuma muke ɗauke da shi ne.
To Alhaji Aminu, ka san batun da ya shafi kullum ina ta magana guda ɗaya. Duk lokacin da muka zauna muna batu akan abin da ya shafi al'umma, to kullum za mu ta ganin abubuwa sababbi da abubuwan da muka sani da wanda ba mu sani ba. A na farko dai, kafin mu ci gaba, ba mu gushe wajen godiya ga al'umma, musamman na sha maimaitawa, zan ƙara maimaitawa. Na faɗa, zan ƙara jaddadawa. Duk lokacin da kake yin abu ake yaba maka, to yana ƙara ma ƙwarin gwiwa.
Sosai.
Inda kai ba daidai ba, in na gaskiya ne ba daidan ba, domin wani ba daidan ba yana yi ne saboda son zuciya, ba dan Allah ba. Akwai wanda zai zauna yana kallon ka ne saboda yana so ya ga ina zai ma gyara. Ka fahimta? Bai kallon alkhairin ka sai sharrin ka.
Sosai.
To ba irin wannan ba. Wanda yake ganin abin da kai daidai ya yaba, wanda ba daidai ce to wannan wurin kaman ba daidai ba ne, ya kamata a gyara shi. Kaga wannan ana buƙata haka. Muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske.
Sosai.
Allah ya saka alkhairi, Allah ya bar zumunci. Mutane daga ƙasashen duniya, ƙasashen duniya muna jinjina, muna kaga Libya. Libya suna kallon mu fiye da tsammanin ka.
Masha Allah.
Muna godiya mutanen Libya, mutanen America, mutanen Canada, mutanen Italy muna godiya, Saudi Arabia wannan gida ne.
Ga kuma Nijar ma kamar gida ne su ma, eh.
Ga Nijar, a Nijar ai wani ma ya ce ma jinjina da fatan alkhairi, ya ga kasa ta rage hula mai tsada, wai da Allah a san mai.
To fa.
Eh, an so hula kai washi. To zan ga yiwuwar an so hular nan baka insha Allah.
Hulunan ba masu tsada ba ne, huluna ne ba su wuce 1,500 zuwa dubu biyu da ɗari biyar ba.
To ai shi ya san kuɗin hula ai.
Yawwa.
To saboda haka muna godiya Nijar ƙwarai da gaske, Najeriya muna godiya, wurare da dama musamman jihar Kano. Muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske, Allah ya saka alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. Akwai mutane musamman Saudiya da ka taɓo, akwai uwar ɗaki na, eh, kalata ba, Hajiya Aishatu, ina godiya, uwar ɗaki na ne ƙwarai da gaske.
Eh. Allah sarki. Eh. To masha Allah, masha Allah.
Ba abin da zan kwatanta ta da shi sai dai mata fatan alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya bar mu tare.
To masha Allah.
Yana da kyau duk mutumin da ke mutunta ka, ya san kima darajar ka, to yana da kyau a ce kai ma ka mutunta shi inda ya kamata.
Sosai, sosai kuwa.
Akwai sauran al'umma da dama muna muku godiya. Akwai wannan babban ɗan nawa da ke America, Malam Ibrahim, kullum yana fatan alkhairi, ko jiya ma ya aiko da fatan alkhairi, ya ce da Allah in gaishe ka.
Masha Allah.
Eh, ka san shi mun tabbatu kan auren shi, to matsalar da muke samu shine kamar batun da muka yi a baya. Wasu iyayen sai su fara tunanin za su ba da 'ya, wa za su ba, kamar maganar da muka yi a baya. Wa za su ba? Ai kaga na yi wannan maganar, kai baka da hurumin zaɓa ma ɗanka abin da zai zama shi arziki. Sai dai abin da Allah ya tsara. Na ba da wannan misalin inda a ce kowa na buƙatan ya sa ma kanshi ko ya zaɓa ma ɗan shi alkhairi a rayuwa, da duk an wuce wannan wurin.
Sosai.
Ba za mu samu masu wankin takalma ba, ba za mu samu masu wankin kaya ba, ba za mu samu masu aikin yankan ƙumba ba, ba wanda za mu samu, kowa shi ma shi ne.
Sosai.
Ka fahimta? To amma sai Allah ya yi mu, kalli hannunmu, yatsunmu duk daban-daban, wannan ƙarami, wannan ƙarami, wannan madaidaici, wannan dogo, kowa da yanda Allah ya yi shi. So haka mu muke. Saboda haka mu duba wannan, duk wanda aka taso da an yi magana sai ce wai yana da mata.
Ba a son ba mai mata aure, me yasa? Me yasa?
Eh, to zan baka wannan ansa Yawwa.
Ba na ansa, ina jin ka.
Kafin baka ansa, bari in sake godiya ga su abin da members mu wanda suke subscribing membership, ga sunayen su nan kamar da za ku gani yanzu.
Na'am.
Muna ƙara muku godiya, mun gode, Allah saka da alheri.
Amin.
Eh, akwai wanda mutum ɗaya da ba ma sa sunan shi, shi ya buƙaci sirrantawa, bai san mu saka sunan shi, shi sa ba ma saka sunan shi. Shi ya ce ya yi kuma da ya tashi subscribing na kuma sai subscribing mai tsadan sosai da sosai.
Allah sarki.
Mun gode, Allah saka da alheri. Shi ya sani, shi ya sani, yana jin magana ya san da shi nake. Mun gode, Allah saka da alheri.
Watan shi ne kawai.
Yawa, shi ne ya ce na son sirri.
Masha Allah. To muna godiya ƙwarai da gaske.
Kuma kullum sai ya mana comment duk abin da abin kuma da ba da shawarwari da sauransu duka.
To alhamdulillah.
Kuma kullum yana mika godiya gare ka.
To alhamdulillah.
Yana cewa a gaishe ka kullum haka da sauransu.
To muna godiya. Da yake mu sarakuna ne, sai mu ce maka mun gode.
Yawwa.
Eh, ai mu sarakuna ne.
Yawa. To sai game da ansan tambayar ka.
Na'am.
Yawwa. Game da ansan tambayar ka shine gaskiya abin da yasa ba sa son mai mata. Kamar yadda su ma matan da suke gidan su ma ba sa son wata ta shigo. To ana jin tsoron tsaro ne. Ita tana ganin ta aure mai mata ta shigo, in dai har akwai soyayya tsakanin su a can, gani take ba za ta sakata ta wala da take buƙata ba. Sa take neman mara mata, kasance ita ɗaya ne wahada la sharika laha.
Allahu akbar.
Yawwa.
Ba ta da abokin tarayya.
Ba ta da abokiyar tarayya.
Allahu akbar.
To shi yasa ka dalilin sa kenan ba sa son mai mata gaskiya.
To Alhaji Aminu, wannan kuskure ne. Duk abin da Allah ya tsara ba kai saka ce dan me ba. Duk abin da Allah ya tsara ba kai saka ce dan me ba. Bari in baka misali. A shekarun baya kana aiki a matatan man fetur ta ƙasa na reshen jihar Kaduna. A nan kake aiki. Sunanka Aminu NNPC. Haka ne ko? Idan ka tashi ka zo inda muke, mu kuma kana amfani kana kiran sunan mu ma'aikatan gidajen talabijin. Kamar haka abin yake. Idan ka zo wurin mu, ka zo wurin ma'aikatan gidan talabijin da rediyo. In muka je wurin ka, mun je wurin ma'aikacin refinery. Mun taɓa tunanin za mu zo na wuri ɗaya da kai mu shiri? Misali?
Ina ko ni ma taɓa tsammanin zan samu kaina a
Ka fahimci abin yadda yake? Ai ko a mafarki yau baka taɓa lissafin cewa, sai dai misali ko idan na zo gidanka lokacin in na ga da yake Allah ya sa kana da kwakwalwar haɗa abubuwa na na'ura, in ta mamaki in ka haɗa wani abu kaman shekara kusan 20 da wani abu baya da nake mamaki da kake haɗa waya, in ga abubuwan waya a TV, sai ni a wurinka nake ganin wani abu a lokacin nan. Ka fahimta? Sai in ta mamaki, sai in kana haɗa abu irin ga gidajen talabijin da waya ba su san wani abu ba, amma kai kana iya haɗa abu a waya ya kuma ana kallon shi a TV.
Eh, a lokacin kafin abubuwan su yawaita.
Kafin su yawaita.
Eh, ba wanda ya san abubuwan lokacin.
Babu. Tun da in baka manta ba, infrared ake amfani lokacin a jona waya da waya ana ba Bluetooth ba.
Ba lokacin.
Ba Bluetooth.
babu Bluetooth.
Ka fahimta? Ba Xender.
Sosai.
Ba kuma kai naka ba infrared ba ne. Sai in zo, in na zo gidanka in kalla ba screen in ta mamaki. To kaga a tsari na Ubangiji sai ya dawo da kai, ashe za ka yi aikin jarida. Ka fahimci magana ta kuwa? Already dama kana da ilimin, ka fahimci abin. So sai Allah ya ɗauke a refinery kuma ban sani ba ritaya kai ne koko kuɗi, ka san kuna samun kuɗi da kuka ritaya, Allah kuwa. Kwanaki wani ya ritaya wajen miliyan 500 aka ba shi.
To ai mu ka san da yasa ne, mu ka san tun da na je wurin na je ne farko a abin na ITF. Daga nan sai na koma abin da kira casual staff, temporary staff kenan.
Ma'aikaci na wucin gadi.
Yawwa, dan abin da sa na ce barin faɗi haka da kake wani maganin gaba ki ɗaya. Akwai wanda yake yana kallo yanzu zaka ji ya ce ƙarya yake. Ba shi wani ka gani.
Gaji.
To saboda akwai lokacin da wata mata za ta zo nema na a abin nan muna SA department lokacin a wurin aiki. Sai ta ce mu in ta zo ta ce wa, na ce in kin zo ki ce kina neman Alamin Sale. Amma ba mamaki wanda zaki samu ɗin, ka san duk inda kake sai kai bakin jini. Akwai ne haka nan zaka baka san me ka ture ka tare mishi ba, kawai shi baya ƙaunar ka haka nan kawai.
Kwarai da gaske. Amma bai ƙaunarka.
Na ce to a nan gurin akwai mutum ɗaya da bai ƙauna na ba, kada ki mamaki ki zo ki same shi.
Ki same shi.
In kin zo kafin ma ya fara magana ki ce mishi ai temporary staff ne.
Yawwa.
To Allah ya taimaka kuwa tana zuwa sai Allah ya taimaka abin ƙara shi kawai.
Shi ta samu.
Shi ta samu. Yana cewa ina neman Al'amin Sale, ya ce yana aiki a nan. Eh, ba ma'aikacin mu ba ne. Sai ce ai ya ga mu da bakin shi ya ce shi temporary staff ne.
Ma'aikaci na mana wucin gadi.
Na wucin gadi.
Kuma ana biyan shi albashi.
Ana biyan na albashi.
Ka gane? Kuma albashi mai tsoka.
Ka gane? Kuma ban ga dama aiki a wurin ba ne saboda a gabana aka yi ɗauka a nan 1991 ina wurin.
Ka ni ban san me ke damun mutane ba.
Aka yi in shiga, ni ce lokacin ni karatu nake son yi, ba zan shiga ba. Inda na shiga lokacin da na samu. Ka gani? Dan a gaskiya bana sha'awan aiki ne fi sabilillahi. Abin da yasa bana yauwa, abin da yasa bana sha'awan aiki a anything abin da ya shafi aikin gwamnati.
Ƙasan wani abu in ba ƙasan zaman kanka ba.
So da ni gaskiya mutum ne wanda yake buƙatan total freedom. Bana son kasance kan cewa akwai wani mutum ɗaya da zai zo ya saka ni a gaba ko kuma ya kasance yana neman ya juya ni yadda yake so.
Kana son 'yancin kanka.
Ina son 'yancin kaina. To shi sa ko a lokacin daga baya kawai sai na bar aikin ma, sai na koma kwangila kawai. Ka gane? Sai koma duk wasu kwangiloli za a bayar ya kasance ana ba mu haka lokacin irin su supply ne, su irin house abin renovation, irin estate ɗin su haka da sauransu.
Ana Gyare-gyaren gidaje.
Gyare-gyaren gidajen su da sauransu, irin supply in kayayyaki a abin store ɗin su, warehouse kenan muke kiran shi da sauransu duka.
Eh.
Sai na koma wannan fannin na rijistan kamfani na, ana bani lokacin Allah ya saka wa zonar manaja alheri wanda ake kira abin da Sambo.
Eh, saboda.
Eh, to lokacin komai shi yake ya abin launi mutum wallahi ni ma sai Allah sa in yana ji dai ina mishi godiya haka sauransu.
Wai Allah sarki, mutumin kirki, wai na ina ne yanzu tukuna? To Allah ya bayyana mana shi mutumin kirki.
Dan gaskiya abun alheri dai mu suna da yawa fi sabilillahi. Da lokacin nake temporary staff a wurin, duk wani abu in ya gagara ni ake nemo. Lokacin ina yaro sai a ce a nemo wannan mayan yara.
Yaron.
Lokacin su suke ganin su mu abin nan staff ne, mu ID card mai jallai, su sun bubbuga sun buga sun kasa. Ƙarshen sai a ce wannan mayan yaron ya zo zai.
Eh. Ya zo yi.
To in na zo alhamdulillah kuma sai in yi. To ganin haka da sauransu ya bani wata babban kwangila wanda yake ni kaina ban tsammanin za ta bani irin wannan abun nan ba.
Na'am. Za ka sa Allahu Akbar.
To daga baya kuma aka samu wasu suna neman su ƙwace, amma da yake Allah ya sa rabona ne abin sai da har wani wanda nake ɗauka ga matsayin uba a lokacin ya zo yana cewa a gaya mu wani na ga na cancanta da wani aikin.
Ya baka. La ilaha illallah.
Abin ne ya ƙona mu da har abada wannan kalmar ba zan taɓa mantawa da shi ba.
Kuma Allah ya tabbata ka cancanta. Kuma Allah ya baka.
To kuma Allah ya bani.
To amma kada mu nisa, wannan da aka samu muƙiyinka aka ƙare da shi.
Yawwa, ai kawai sai ta ce mishi ai already ya ma faɗa ɗin ai. Sai ce okay, to shikenan, ga ofisin da yake can. Lokacin ina aiki a abin da so nike inventory a lokacin.
Subhanallah.
Don kayayyaki zan sa so shiga da fita da sauransu ne zan shiga da shi system haka. Da yake ni a lokacin kusan Allah lokacin kwamfuta ba ta yawaita ba, amma ni Allah ya hore mu ilimin ta a lokacin.
Ƙwarai kuwa.
Da ni a lokacin ni Allah ya ni ne yadda Allah ya ni a lokacin da ban sanar ma yanzu ba. Duk abin da na taɓa kawai zan je na iya shi. Lokacin ana magana a je kwamfuta su a je a karanci kwamfuta da sauransu, irin su Microsoft Word, Excel da sauransu, wallahi duk ba tare da na koya ba Allah ya hore musu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko lokacin da na matsa ni to bari in je duk abin da kake da shi wannan baiwa ne Allah ya bayar, amma bari in je sil kaga ilimi ka ƙara maybe akwai abin da baka yi daidai.
Gaskiya ne.
Ina zuwa makarantar sai aka ɗauke ni malami.
Gaskiya ne.
Ni da na je koya. Ƙarshen ta sai na gudu kawai.
Allahu Akbar.
To ka ji kenan. To lokacin ni nake musu duka wani a saka duk inda kake sai ka samu maki.
Eh, to kaga maki.
Shi sa har yanzu ni bana cewa ni ma'aikaci yawa, amma alhamdulillahi na yi aiki dai a wurin ko a mai ko a ma mene ne na aiki a wurin.
To kaga wannan bayanin ma'aikaci cikakke. To ai baka sani ba. Ai ta matatan mai ba ko mai gadi aka ɗauke ka ko direba aka ɗauke ka, to in Allah da sai an kalle ka an san ka zama wani abu. So mutane da kawai ka ƙyale mutum da ɗabi'a sa wannan ta hasala da Allah ya ɗan adam.
Insha Allah.
To kaga abin da ɗauko wancan misali a baya shine lokacin da kake aiki ba kai tsammanin yau za ka zama ma'aikacin yaɗa labarai ba.
Sosai.
Amma sai gashi Allah ya maida maka da abin ka zo kana yi shi. Ka fahimta? To saboda haka dukkan lokacin da Allah ya tsara cewa kin haifi ya sai ta auri namiji ya mata uku, ita ce ta huɗu, ko ta auri mai biyu ta zama ta uku, ko a ita ce kaɗai har ya koma ga Allah ta kaɗai ce, to wannan baki isa ki canza wannan tsarin na Ubangiji ba. To sai kaga da wani ya taso, a ga ɗana a America da Allah ina so, sai a ce a'a yana da mata. Ka ji wata magana, sai wannan matan yana da matan sai ya rushe wannan magana. Ka fahimta? Saboda haka kuma Allah ya taimake ni, mutum ne mai tarbiyya, mutum ne wanda ya san ya kamata, wallahi bai damuwa, sai ya ce Allah ya sa haka ya zama alkhairi.
Shi kenan kuwa.
To saboda haka har yanzu ina nan akan bakata, idan akwai wanda ke zaune a America, wanda saboda abin da ya na gaya maka ne wannan magana a baya, in mun ci a Najeriya to shiga ƙasar ne a yanzu da wasu abubuwa ɗawainiyan wahala ne.
Sosai.
Saboda haka a can akwai su, amma sai wasu na ganin a'a matan yanzu akwai waɗanda muka yi magana sosai saboda rashin abin nan tunanin cewa ba shi ɗaya ba ne. Ka gane, akwai mun yi magana da mutane, manyan mutane maza da yawa, abin mamaki har namiji ma sai ya cewa to ai ka san idan mutum mai mata, abin da na la'akari da shi Alhaji Aminu shine kamar mutanenmu da ke koma ƙasashen waje sukan koma da ɗabi'a su irin nau'in nan ƙasashen ne.
Okay.
Haka na ɗauka sai su ɗan manta ɗabi'a su. Yanzu akwai wata mata da ke wata ƙasa ita ma can, abin gunin ban mamaki. Ta mun ƙorafi kan yarta mutum ne dan yin take magana yar ma wani lokacin na so mata gyara ma sai in danne maraina. Saboda ba ka nuna cewa ɗanka kashi 100 mutumin kirki ne, ko kashi 100 mai imani ne, ko kashi 100 mai ibada ne. Ba ka ba da wannan shaidar.
Sosai.
Ka fahimta? Ba ka ba da wannan shaidar. Saboda haka ta yabi yarta kullum, yarta kaza kaza kaza, magana addini da in ka ji abin gunin ban sha'awa. To Alhaji Aminu, ya kai matakin da sai da na ga haka sai na haɗa ta da wani. Har an yi magana ma'auranta da wani, a gane mutum banza ne, sai ana ta da wani. Sai aka fara mun tambaya wai ya yake, ya kaza kaza, shi kuma yana ƙasar Italy ne. Ya yake, ya kaza kaza, ya kaza, ya abin nan ɗin shi yake, maganganu tambayoyi dai ga su nan. Sannan kuma ita yarta gaskiya ba ta buƙatar mai mata. To kaga duk imanin ce, na ce na ɗauka muna magana addini ne da ke. Na ɗauka magana addini muke. So ita ma dai wannan ni nakan fita harka irin wannan abun. Akwai wata mata da ta yi mun magana ita ma haka. Mun yi magana ita ma na haɗa ta da wannan mutum a ƙasar waje. To shi ma akwai wani kuma a ƙasar Canada. Shi ma muka yi magana, amma wai shi kuma saboda ba wai a shekarun shi ne kaman sun ɗan kai irin ya kai yana neman 60. Ka gane, shekarun sun, uwar ta ce shekarun sun mata yawa, ni sun mun yawa shekarun, ba yar ba. Uwar ta ce gaskiya Mustapha shekarun sun mun yawa.
Kamar sa'an mu kenan dai.
To ku mu yara kai mu yan shekara 38 9 40 a ku da yan shekara 60 da wani abu.
Shekara 60.
Kuce ne wa gani. Ka gane? So yarinyar kuma sai na ja mu uwar hankali, yarinyar shekarun sun tafi. Amma in ka zo sai ta tambaye ka suratul Ali Imran mai Allah ya ce, aya ta kaza mai Bakara Allah ya ce kaza, sura kaza mai Allah ya ce, ni zan aure ki zo kina mu wannan tambaye mai Allah ya ce in ka tsaya ina karanta miki. Ka ji irin wannan abun.
To kada tana neman mai addini ne, malami dai.
To mai addini, Alhaji Aminu, ai baka ganewa. Akwai mutumin da duk inda zaki ba baki san ko shi waye ba.
Sosai.
Ka gane? Akwai wanda ya je wurin wani aka yi baban ya kira shi ya ce wai ya zama da shi. Ya ji zafin wannan zama da shi aka wai aka ce ya karanta Alqur'ani. Ya ce baba da mun bar wannan magana karatun a abin da ya kai, ce a'a karanta mun. Ya ce to da ka ko da Qur'ani aka ce zaka iya da ka ce da ka. So bismillah. Ya ce bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu bi rabbil falaq.
Inna lillahi.
Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazim. Wallahi baba ya ce kai tsaya mu a nan, me kace? Ya ƙara maimaitawa. Ya ce fita ka ba nuri.
Amma ni na ga gaskiyan shi fa.
Na mene?
Ai ni ba zan ɗauki ni ma ɗiya na fa in baiwa wanda
Alhaji Aminu, ba za ka gane ba. Ka fahimta? Ni yanzu ka turke ni ka ci in zo na wai sai za karanta maka Alkur'ani za ka mai yanka.
A'a, ai ba wai zan turke ba ne, amma dai zan dai dan abu ne Ana ayi a dai bincike ne haka da sauransu, eh, amma dai irin ka ɗauko jahili ka baiwa.
Ba ana bincike ba? Ana bincike. Yanzu misali, ya haƙuri kana na yanke ka. Misali kamar yanzu na ɗauko wasu maganganu a kanka. Sai ka ƙara haske. Ka fahimta? Misali barkan je wurin waccan, ka san kana da wata baiwa Allah tana nan tana son ka, Alhaji Aminu. Yarinyar ta ban tausayi wallahi, tana son ka. To kaga misali na dan mata wasu 'yan bayanai da muka dinga magana ita a baya, ina ta raka ta, ina raka ta, ina raka ta in gane in ta sa gaba. Lokacin da mutum zai same ka ce da Allah Aminu ina so ka bar labarin waye Mustapha. Ka fahimta? Gwargwado zaka iya cewa eh to na san shekara kaza, na san ɗabi'ar shi kaza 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 da sauransu. Misali kenan. In ka samu wanda zai ba da shaida domin Allah, kamar ɗazun da ka ce mutum ya faɗi gaskiya domin Allah yana da kyau. Wata nan ba zan manta ba, akwai wata mata ta da nake tare ita wanda ta azabtar da ni a duniya. Ta azabtar da ni, Alhaji Aminu. So muna magana irin sai wata na ji a wayanta irin wayan yayi recording a baka. Sai suna waya da wani sai ke tambayanta wai mijinki na shaye-shaye ne? Ta ce wallahi ni ba ban sani ba, ba mamaki na yi.
A'a.
Ka ji wannan magana? To kaga tun a nan wani kaga ba shi da arziki.
Ba ta shi da arziki akan
Wai yana shaye-shaye ne shine sai na ce to na ji wannan maganan sai na nemo shi duk inda yake na sa na ce a nemo mishi. A maganar sai na ji an kira sunan wani, sai na kira wancan na ce waye wannan? Ya ce na ce ka ce zo. Idan bai zo wallahi duk inda yake sai na sa an kama shi. Mu ya zo muka zauna ga ni ga shi ga abokina ga wani, muka zauna gaba ɗaya ga ta a zaune. Farko alaƙa su ina so in sani. Na biyun su ya aka yi, na ce ka san ni? Ya ce bai san ni ba. Amma ka kalle ni, ni yanzu na ma kama da mashayi? Ya shiru. Waya shi bai faɗa ba. Na ce a'a ai ka tambaye ta mijinki na shaye-shaye, ta ce ita ma bata sani ba. Ina wannan magana Alhaji Aminu saboda muna maganar aure, muna kawo matsalolin mutane, ba wai dan mu ba mu shiga wannan matsala ba ne. Ba dan ba mu sani ba ne. Ni in na kalli matsala ta da na fuskanta aure a baya sai ina ganin kamar ni na fi kowa fuskanta matsala aure a rayuwa. Ka fahimta?
Balantana mu.
Gara kai Alhaji Aminu.
A'a.
Ni na wahala.
Ka fahimta?
Yi shiru, a bar dai a bar kaza cikin gashin.
To saboda haka idan ka ɗauko magana aure, duk abin da ka ji ina faɗa, Alhaji Aminu, ina faɗa ne bisa ga abin da na sani, doran ilimin abin da na sani, ba da ka ba ne. Wani abin ne ya faru da ni. Na san shi ƙarar, na san shi. Na ga iyaye iri-iri akan magana aure. Akwai iyayen da in ka taso magana aure, ƴaƴansu ma kai iyayen ba su cancanta ma zama iyaye ba. Ka fahimta? Duk irin wani abu mun gansu. Alhaji Aminu, akwai yarinyar da na aura, irin da na ga fitina ta min yawa, sai na auro ta ƙaramar yarinya, shekaran ta lokacin nan ko 19 ne. Kullum ni kuma gashi Allah ya sa na iya soyayya, kana gani na. Na iya soyayya. Watan ni yanda nake rayuwa ta, kullum ina kallon mace ne a matsayin abin tausayi wanda ya kamata ka jawo ta kai ita ku zama haka. Ku zama abokan juna, ƙawayen juna. Yanzu matar da nake aure yanzu haka shekarar mu 4 da aure. Amma ta fi mun matar da na zauna shekara 30 da ita, Alhaji Aminu.
Sosai.
Tun da nake aiki a kafar labarai ba wanda ya san matata. Saboda ba ta da halin ma da zan bayyana ta. Amma kaga yanzu wannan da muke tare, zaka ji mu kullum a rediyo tare muke shirin aure, haɗa auren nan. Tare muke yi a rediyo. Komai tare zaka ji muna yi tare da ita. Kaga na ga cewa al'umma za su iya amfana da kalaman bakinta da wasu abubuwa da take ƙoƙarin nuna ma al'umma shi da tarbiyyanta. Ka fahimta? Na auro waccan yarinya, na kai ta computer school ta gama, ƙaramar yarinya, na nuna mata wallahi akwai ranar da matata ta fasa min glass ɗin mota na na baya. Da na ɗauki mota glass ɗin a fashe, ban zaɓe ko ina ba sai gidan budurwata. That's 2014. Na je na kai mata motan a haka. Ta ce subhanallahi. Na ce to kin ga irin matsalolin da nake baki labari a gidana kenan. Ji abin da aka yi. Yanzu matar da ke ƙaunata da Allah take sona domin Allah za ta yi min wani asaras. Kuma bayan boot mai tsada wanda a lokacin haɗe yake da boot ɗin mota ma glass ɗin sai an canza gaba ɗaya.
Sai an canza gaba ki ɗaya.
Yarinyar ta tausaya min. Alhaji Aminu, na ɗauki yarinyar na kai ta makarantar kwamfuta na sa ta. Bayan ta gama computer school, na ɗauko ta za a kai ta sanin makama aiki. Na ga ina ya kamata in kai ta, na ɗauko ta na ajiye ta a gabana ta aiki. A gabana na ajiye ta, na koya mata aikin komai. A lokacin ina aiki da Africa Magic Hausa. In za mu tafi lokacin aiki da ita nake zuwa. Ina aiki da state a lokacin nan, tare muke zuwa, komai da ita muke aiki. Ana cewa ai na dace, na dace. Ka sai yarinyar nan muka zo aka yi aure? Akwai kanwata, na ce wani aboki na, Allah sarki, Allah ya gafarta mishi, ya rasu. Na ce mashi shi ya auri kanwar dan ba zai yiwu a ce mun auri wannan mun ba kanwa ba kansu ɗaya. Ni kuma wani inda na je, ka gane, sai na yi ƙoƙarin ɗabbaka wani abu dai mai kyau. Aka haɗa aure da na kanwar aka yi gaba ɗaya. Yarinyar na oga sama oga ƙasa. Ka san yarinyar ta tare a gidana, ban yi tsammanin mun kai wata ido wani abu ba. Wata ran na shigo kuma na raba ta da uwar gidanta, ba abin da ya haɗa su kama daga cefane ko wani abu babu. Hatta ma in zaka je wurin waccan sai ka zagaya ta waccan ƙofa, wannan ta nan ba tare suke ba. Na datse su. Yarinyar na wata ran na dawo. Ina dawowa na zo kafin nan aka yi wani azumi. Na dawo da azumi, in zan shiga, in na dawo da daddare ana rana. Alhaji Aminu, zan zo. Sai ta wasu alala muƙa muƙa guda biyu. Da kwa da kwa gaji sai da ka san dutse. Ba ruwa ba kunu ba komai, sai ta ajiye min. In na kalli abu sai in ce mata a ba wani abu haka na ban yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce an koma gidan jiya. Yarinyar nan ina tabbatar maka in na tashi zan fita sai in ɗauki makullin mota kawai sai in fita. An kira ruwa a sallan shi ruwa ko fa yana gida. Kaga can ɓangaren uwar gida ba kyau, nan na ɗauko ki ba kyau. Shikenan sai in fita.
An koma kenan in ji wani abu ce mace ta haifa mace.
Eh, ta haifi mace. In na tashi fita, Allah ya isa, Allah ta fara zagi na. Wallahi tallahi, yarinya ya ciki na.
Subhanallah.
Azalimi kawai, wai na ki tsaya in ci abinci, in ci wannan muƙa muƙa alalan. Wanda in na ci sai an mun tiyata.
Wata ita ta ɓata lokacinta ta yi girki kuma ka ga ita an a daidai
Eh, alala ƙwaya biyu, muƙa muƙa, ba ruwa ba kunu ba wani mahaɗi, na kai azumi. Da busasshen mangwaro da na alale. Kaga daga nan sai asibiti.
Hankali kwance kuwa.
Tun ran da na dawo wata ran zan shiga ɗaki. Tana zaune haka a falonta, akwai kicin tana girki. Sai na dawo ne sallama, sai na wuce uwarɗaka zan shiga cikin can bedroom. Sai dai ta ce min ina son magana da kai. Sai jiki na ya sanyi. Yarinya da ke girmama ni, kin yi aiki tare da ni, kina oga sama da ƙasa, kina mutunta ni. Sai na dawo na zauna na ce mata gani. Dan menene ba za ka riƙa bani kuɗin cefa ina yawa da kai na ba sai da kana da kanka? Sai na ce ina miki haka ne saboda ina ganin kamar idan na ji zan so abin da ya kamata in kawo miki da sauransu. Gaskiya wannan zalunci ne.
Gaskiya ban yafe maka haka tun daga nan ci an samu matsala. Alhaji Aminu, na sha ɗaukan yarinyar nan in sa ta a mota in je wurin mahaifiyarta in kira su a cikin mota ta ake shari'an ban yadda ma a shiga gidan saboda kai zama abin surutu.
Eh.
An yi aure bai daɗe ba. Wata ran abokin na ta kawo shi, abokin na ta kawo min ƙara ƴar uwarta kaza kaza, ni ka san tunda mu manya ne. Can da ya kana uwa na ce kai ni ma haƙuri nake yi. Kai ma zaka iya ka iya wurinka. So ashe a lokacin nan ni ban sani ba, wataƙila yarinyar nan caninta mata so ta tafi ƙasar waje ne.
Okay.
Wannan zuwa Saudiyan da ake yi. Tana Saudiya yanzu haka. Har an ce ma wata aure a can. Alhaji Aminu, yarinyar nan ta samu juna biyu. Abubuwa suka gagara, na ga kai na kira mahaifiyar abai gagara, na kira wanda zan kira abai gagara. Sai ce to me zai hana ta koma gida ko da wata ɗaya ta yi? Na ce mahaifiyar irin ɗan eh ta huta da ɗan kuma tsoratarwa, ba mamaki in aka yi haka cire ta ga aurenta ko bai wuce watanni ba an ce ta koma gida za ta ga kamar bai kamata ba.
Ke da ɗan huta ɗin nan haka da sauransu, eh, ka ɗan bata. Mm. Mm.
Mahaifiyar ta ce to shikenan. Na ɗauke ta a mota na kai ta gida. Da azumi ina zuwa na karo da baban zai fita, ya ce mun muka gaisa, sai ya ce maman ta gaya mishi, sai ya ce mun in samu uwar da yanda aka yi da za ta gaya mishi.
Mm. Mm.
Na ce to ba damuwa. In samu uwar, ni fa uwa fa ba fa girma na fa ta yi ba. Ba fa ta girme ni ba, uban fa ba ya girme ni ba ne.
Mm.
Ka fahimta?
Na gane.
Amma wanda ya ɗauki ƴarka ya bashi uba ne, ya baka uba ne a wurin shi.
Sosai.
Wancan ɗauki uwa ta baka uwa ce a wurinka.
Sosai.
Wallahi matan nan ba ganin yake mutunta ta ba. Mama sama da ƙasa.
Mm.
Kuma na san ƙanwa ƙanwa bayana ne.
Mm.
Wannan ina faɗa ne saboda kada ka kana da matsala ka ce mu ma muna cikin wannan matsala mun santa. Kuma dole mu riƙa bayyana ta saboda mu makan mu ma junan mu adalci. Alhaji Aminu, na zo na kawo yarinya na mata bayani gashi gashi gashi, amma ina so ka sani na kai ce ne saboda tsoratarwa.
Eh.
Inda ita ma na ga bata so ta koma gidan ba, zai zama abun surutu a ce an yi aure ko da auren bai kai wata ma uku huɗu ba an ce a ce kin dawo gida.
Mm. Mm.
Shikenan da na gama na zai nama uwar gashi gashi, na ɗauko magunguna na sai mata magani kaza ba ta sha ne kaza. Shikenan na ce ma na ce to tashi mu tafi, sai uwar ta ce a ba ta zauna a gida. Na ce a kamar ya ta zauna a gida, wai eh ka bata ai tunda ka ce ta zo gida ta zo ta zauna, to ka bar ta zauna a gida. Na yi juyin duniya muka da muna gaddama da uwar, ta ce in bar ta a gida kawai.
A'a. Subhanallah.
Na ce shikenan. Na tashi na tafiya ta washe gari na kwaso mata kayan ta kaf na zo na bata. Wallahi Aminu, a gidana a lokacin nan duk wani abu nawa na bayar yana ajiya. Saboda uwar gidan ta zama shirme. Ka fahimta?
Mm.
Na taɓa ganin takaddun gidana a bola.
Mm.
Takaddun gidana a cikin bola.
A'a.
An share su kawai an zubar da su. Credentials ina na taɓa ganin su an watsar da su a bola. Ba su da amfani a wurin ta kawai.
Subhanallah. A to na yadda naka yafi nawa.
Ka gane? To sai na kwaso komai na dawo da shi ɗakin wani na ajiye.
Na yadda yanzu. Mm.
In na ɗan fita abin da na samu zan bayar in ce ta ajiye mun. Ko muna neman abu gidan na zan ce mata da Allah wance za mu samu ranta mana kaza, kuɗi na ne amma za mu ɗan samu rance. Haka na ɗaga darajar yarinyar na amma sai zama aikin banza. To in taƙaice maka dai haka ta zauna a gida da sabon ciki a jikinta, har nakan je in ɗan lokaci samu lokaci in je in ɗauke ta in kai ta a korin irin amalan nan in je in kai ta, ka san mai ciki da kwaɗayi. Ta ɗan ci amalan in kai ta a lokacin akwai lokacin da na sai wasu fulotai haka na ɗauke ta na kai ta saboda kina da ciki ba mamaki zan iya mutuwa.
Eh. Mm. Mm.
Bai kuma ki san abin da nake da shi ba. Idan na kai ta na nuna mata. To haka haka da yarinyar nan kaga ɗabi'anta babu kyau malam. Babu kyau. Haka muka zo cikin ta ya tsufa ta haihu, abin da zai baka mamaki ta kai wajen wata 7 tana gida.
Mm. Eh.
Wata rana sai naƙuda ta san mata. Duk wata 7 nan da ta a gidansu Alhaji Aminu nakan tashi in je gidansu in je in duba ta a gidansu. Zan je in zauna mu yi fira in kai wajen 11 dare sannan in dawo gida.
Aka dai koma saurayi da budurwa.
Yawwa, zan je mu fira a ɗaki mu zauna a yi fira tunda uwar ta ce ta zauna a gida.
Mm. Mm.
Amma ba kowa ya gane cewa uwar ce ta zauna a gida ba. An ɗauka goyon ciki ta zo.
Mm.
Sai na bi su kawai haka. Wannan ina faɗa ne saboda ya zama darasi ga iyaye, wasu iyayen suke kashe wayansu aure wallahi.
Sosai.
Gidana ba wanda ya sani. Ta kira ni wajen 2 dare ta ce min wai in zo kai ta asibiti tana ganin kamar haihuwa ne. To wata 7 matarka tana gidansu kullum kana zuwa ka duba ta tun daga ciki wata 1, 2, 3, wata 7. An kira ka ina zaka tafi? Ka gidansu zaka je.
Gidan za ka je.
Kawai sai da tashi da ɗauko makullin mota na sa riga zan fita ta ƙara mun text. Wai ina ɗaki na ce ɗakin ki a ina? Wai a gidana. A nan gidan ta ce eh.
A'a.
Na tambaya kowa ce bai san an kawo ta ba wajen 2 dare. Na je na fita na zagayo ta ɓangaren ta. Na buɗe na shiga falon na buga ƙofar ɗakin ta. Ta kai minti 5 ta kasa fitowa saboda cikinta ya ɗaure.
Mm.
Na ta buɗe na kalle ta na ce a nan gidan waye kawo ki? Kuna nema na da sharri kenan? Na ɗauke ta na sa ta a mota na kai ta asibiti. Aka ce ba haihuwa ba ta kwana.
Gari ya waye aka ce ba haihuwa ba ne, ta koma gida. Ina sa ta a mota su gidansu. Na kai ta na ajiye ta, neman zuwa ne tafiya ta. Washe gari sai ƙara kira na wa'inda an kai ta asibiti. Cewa wai naƙuda. Na ce to daga inda suke, tunda akwai tazara da inda nake, su fito su hau ko keke napep sai ma da asibiti. Waya sai na zo. Na ce ba damuwa. Duk dai abin da ake nema da shi. Na je na same su, na ɗauko ta, na kawo ta. Da bala'in naƙudan ya zo na haihuwa, ai ba wanda ya kira ni. Wa ya jira ma in zo? Ai ba wanda ya jira ni.
Na gasken ya zo.
Pip sun je asibiti. Sai ana asibiti aka gaya mun, na je asibiti na zauna. Sai a zo a ce mun ka je ka mana ruwan Lipton, sai in ce to duk ga yara auren, ga kowa, ga kanwata, ga kowa wurin. Sai in tashi in je in so Lipton din kan zo ba su. Ta haifi yaro ɗa namiji. Bayan ta haifi ɗa namiji ta kira ni, uncle na haihu. Na ce Allah ya raya, Allah ya mashi albarka. Dama ta san sunan da nake so in bashi. Ba da suna daga na aka gama komai aka sallame ta, maman ta zo na to ni ban ga ka ji uwa fa ya fari ce ma fa. A kayan da ka siya ni ban ga safa ba. Nace an taɓa haihuwan jaririn da wandon shi ya mai daidai? Dole wandon jariri ba yana zoɓawa ba. Ina ce ku zoɓa shi kawai ku ja mai. Nakan sai kayan haihuwa gaba ɗaya bayan an haihu zan siya. Wai amma ban ga safa ba, kaza kaza kaza. Nace a ja wandon shi ƙasa na sanyi. Aka zo ta haihu, na kwashe su na mai da su gida. Wallahi Alhaji Aminu, duk abin da ake ba abin da ban yi ba. Allah ya taimake ni, duk abin da zan siya sai na anshi takardar shaidar na siya, receipt in aje a mota. Haka na dinga yi. Ina tara wannan Pigeon hall ɗin nan. To in taƙaice maka dai, aka yi suna, aka yi ma yaro hakika, komai aka gama. Na gaya maka ba wa maki tunani yarinya na dama shine ta balle tafi Saudiya. Bayan an gama tana gida duk da aure na. Ana nan ana nan kwana biyu in ina zuwa nan gidan ina samun ta, in je duk wata zan je in kai mata abinci, in kai duk abin da nake kaiwa. Sai daga baya in na koma sai a ce a mai da wancan gidan.
A'a.
In na koma wancan gidan bayan nan ko in na tashi koma ga ya ce tana wancan gidan, haka sai dinga mai da hankali. Ƙarshe daga abin ya kai makura sai na rubuta takarda cewa na sake ta.
Kada abu suke nema kenan.
Eh, amma na ci gaba da ba da abin da ke ba da na haƙƙin da Allah ya ɗora mu. Wal walidatu yurdina auladahunna haulaini kamilan liman arada ayyutim marda'a wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. La tukallafu nafsun illa wus'aha. La tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladihi wa alal warisi mislu zalik.
Sadaqallahu alazim.
Sadakallahu bari ta yarbana.
Akramakallah.
Sadakallahu maulana alazim. Ka san waƙa muke yarba.
Masha Allah. Okay.
Eh, zaka ji dan yaron ka zo karatu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Masha Allah.
Eh, wani yaro muka je karatun na ce maman ku zani yaron nan. Wai sai ce alif lam mim. Ka ji alif lam mim.
A'a. Subhanallah.
Alif na ce alif lam mim. Na kira malamin na ce malam ina aka samu alif lam mim? Wai a ba a gwaninta ce ta karatun.
Okay, style ne kawai.
Yi irin ya dan sa style. Wai alif lam mim. Na kira shi na ce ba ma Qur'ani haka. Ka faɗe shi nake alif lam mim.
Ka sa akwai wasu masu suna ta izgilanci da Kur'ani kawai dan dai a nemi irin followers a TikTok ɗin nan.
Eh, subhanallah.
Sai ne Laraba suka ta bidiyo suna cewa haramun ne abin da suke ta yi.
Bai ba.
Ƙira'an wani malami suke sa na Saudiya.
Eh.
Sai a nuno su ko sun ka ɓare baki, bakin irin in suka ɓare shi tun daga nan ya kai haka.
Eh, sai ya kai sama.
Wai shi wai suna abin haka da wasu black ne su biyu haka da dogo da abin sa.
Allah zai masa hakan suka yi wasa.
Okay, wannan izgilanci ga Kur'ani ne.
Ai Allah zai ɓara bakin.
Ka gani?
Ai shi ba ma Allah haka. Sai sun waye gari suka bakin ya haka wallahi tallahi.
Yawwa.
Kamar irin wannan mota ta iban bola kaga ita baki ya wangali.
Eh. Kamar excavator ne ko abin da eh.
Yawwa. To saboda haka na kira malamin na ce a gyara wannan kalman, ba alif lamiyom ba ne. Shi ma ya ce mamaki ne ne kanto alif lamiyom. To idan ka je ka tiyar babu ka ji ka san mu Yarbawa muna da wani abun burgewa. Za ka idan ka je saukan mu dama akwai sadaka.
Mm. Mm.
Misali akwai gefe, za ga gefe ma lokacin muka nan aje mai ganga. Shi kuma da ka gama da yaro ya zo ƙarshe sai a tashi da gangar sai a tafi gaba ɗaya.
Mm. Mm.
Sai ka ji a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
To fa.
Bismillahir rahmanir rahim.
Mm.
Alif lam mim. Salikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin.
Mm. Mm.
To a aje dai Allazina ƙarshe ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sai a ce sadakallahu maulana azim. To azim din mai gangaya ne haka da an ce azim sai ka ji bari kare bari kare o ma wane ne bari kare, sai kuma ku tafi kici gingi gingi gingi.
Jin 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 jin.
Yawa, su kaga yana faruwa. Wata rana wani aboki na ba ta shi ta rasu, mu ne jigajigai na gaba gaba haka, sai muka je ta yi adarin mota, Allah ya gafarta mata, abokiya ne bai rabe tare muka taso da shi. To da muka je muka shiga gidan rasuwa haka, muka zauna ana ta addu'a, akwai malamai, ka san yarba akwai sadaka. Saka duk lokacin da ni ina sha'awan da na yi karatun addini da na zama malamin bai rabe, wallahi Aminu zaka samu arziki. Suna da sadaka fiye da tsammaninka. Na gaya ma kwanaki.
Ba sa wasa da malamai.
Ina ni abin da zai ban wahala wannan rawan da za a yi mun a kima mun a kada wannan tsagen, amma Allah da sai an mun tsatsaga ni haka, a yi mun time ma rawani in zauna haka in baje.
Akwai yanzu su ma da ke kasan zamani ya zo kamar ta da ma a ɓangaren arewanci duk sun saki wani al'adun.
An daina ko? Ba za mun zane ba?
A na tabbatar su ma yanzu.
An dai ba za mun zane ba shikenan.
Na akwai da sani da yawa ba su da zane.
To ka gani, ni da ma zanen ke ban tsoro gaskiya.
Sai dai kana ra'ayi ne kuma wannan daban haka ma ana iya kai ka zana ba.
Ka fahimta? To da na je muka zauna gaban malaman, mu ne manyan abokan shi mijin marigayiya. Muna zauna ka sai na ga an aje faranti a gaban mu, katon faranti. Sai na ga ɗauko kwankwan ashana. Akwai ashana. Ina babban kwankwan, ka sa akwai ɗan ƙarami akwai babba. Babban sai aka juye shi a faranti. Sai muna zaune haka aka fara karatu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal qur'anil hakim. Muna zaune ana tabiya yasin. Har muka je ƙarshe. Fasubhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Sai a ce amin. Sai a ɗauko a share ƙwaya ɗaya, sai a sata a gefe, sai a koma yasin. Na ce a a a a a.
Wai a shanin faki ɗayan koko dai ɗan tsinke ɗaya?
Tsinke ɗaya za a ɗauko a cikin wannan mai yawan. An juye ta duka a gefe.
Ok, an zazzage ta.
An zazzage ta. In aka yi yasin ɗaya sai a ɗauko tsinke ɗaya sai a je shi a gefe. Tun mun a shanin nan fa. A lissafi na sai mun kwana 6. Kaga da aka yi ɗaya da ni.
Farko duk kowace farko zuwa ƙarshe ne.
Eh, da aka yi ɗaya da ni. Aka yi biyu. Ana gama biyun dama wurin shigowa na hango wani bayi. Sai na taɓa shi na ce mai da Allah zan kama ruwa. Sai ce akwai bayi a can. Sai na aboki na haka tashi mu tafi. Muna fita ga mu ƙara wai aka ƙare ni ba sai da ƙare ba. Amma dai yanzu zauna yasin ɗin na to su malaman za su yi saboda sadaka ake girke masu. A sadaka ce Alhaji Aminu. Ai kuɗi za a dinga sa maka wannan yasin ɗin kuɗi ne. Za ga naman su ana naman miya gunduma gunduma naman. A'a.
Amma mai ƙarfi ne fa yawanci gaskiya. Za ku ga kuna kokowa an haƙurin ka bai da ƙarfi fa.
A akwai wanda yake libis in ya ji wuta. Akwai libis.
Dan na je can abin nan Lagos da shi aka kawo mana wani restaurant muka je aka irin nama na je ina ja ina yana.
Wannan sun shi janin jaka dama.
Okay.
In ka ja ka ja ka sai ka aji haka ake. Amma dai ainihin wanda mu muke ne ba mu dafa shi ake libis.
Okay, ko kuma an ce akwai kuma ko ke bari in dai ƙyale su karin karanta taɓo su.
Ai mutanen mu ne ka gane. To saboda haka Alhaji Aminu, duk lokacin da ka wayi gari a rayuwar duniya yau kana da yadda Allah ya baka, kai tunanin cewa amana ce Allah ya baka, ka sa mata ido a zamantakewa ta ɗakin mijinta.
Sosai.
A ɗabi'unta kar ka ba ka wani tabbacin cewa wa ‘'yata kaza kaza da sauransu. Ka san yarinyar na Alhaji Aminu ta haihu wata 1, wata 2, 3, 4, 5, 6, wata 6 jariri, jariri ɗan da na haifa. Tana gida ina zuwa in je in duba shi. An yi wata 6 ba a kulla wata na 7 ba. Ta yaye wannan yaran. Wata 6 fa ba wata 7 ba. Jariri.
Da ke ana da wata ajanda.
Kuma ba wanda ya kira ni ce ma a Mustapha yaron an yaye shi. Wata 6 ba a shiga na 7 ba, a wata na 7 aka yaye wannan yaron. Yana shan nono. Wata muna fira a majalisa sai wani ke ce mun, ha ka san matarka ko da kuka rabu tana Saudiya? Na ce matata da muka rabu. Na ce mashi oh eh eh, nuna mishi na sani. Garin Allah na wayewa na je gidan kakarta. Na ce a ina wance? Ah wallahi ta tafi Saudiya. Na ce ya tabbata. To ina yaro na yake? Wayan ban mata na san yaro. Na ce dan me zan ban maki yaro? Muka je gidan ita ya fi baban. Muka je gidan baban.
Akwai wani malami abokina a unguwan, ba yanda ban yi ba ya sanar da ni ɗabi'un wannan yaran.
Eh.
Ya ce ai suna sa niƙabi. Wai kajo suna sa niƙabi. Niƙabi na tambaye ka? Ni ban tambaye ka niƙabi ba, na tambaye ka ɗabi'unsu ne da halayya. Shi ya kamata mutane yanzu ba su faɗin gaskiya, Alhaji Aminu.
Kamar da na kawo maka wancan kwatance ɗin ne, na ce maka abin da ya faru da ni ɗin.
A'a. A'a. Yarinya na shan ƙwaya, yarinya na bin maza, yarinya na kaza, wallahi in ka tashi neman aure ba su gaya maka ba.
Amma kada ka abin yanzu ni daga baya ai da na yi bincike na gane kan cewa in ka zo kusa ka zauna za ka gane kan cewa duk yawanci a cikin unguwan wallahi akwai wanda ke ba a iya sanin halayensu.
Eh, yana faruwa.
Ba a sanin halayensu.
Yana faruwa.
Kun za ka samun shi a kusa yake, amma wallahi sai kai da kake nisa ma ka fi sanin abu fiye da su.
Bai san komai ba.
Duk dole ba za su kare mutuncinsu a wannan unguwan suna yi su kare su ɓoye sosai.
Eh to za su yi. Ya faru. Na taɓa haɗa wani aure na wata yarinya da aka zo magana auren, bayan an yi aure an tare. Ni na haɗa auren da wani abokinmu.
Mm. Mm.
Ashe amarya tana da ciki wata 8.
Mm.
Ciki wata 8.
Mm.
Da muka je bayan abun, mu kafin auren duk binciken da muke a unguwansu, mutum ne kirki ce.
Mm. Mm.
Amma a unguwanmu duk abin take a unguwanmu take yi.
Mm.
Kaga su can lafiya lau, amma a nan fa.
Khadija.
Ka ji wannan. Nan na taɓa baka labari in baka manta ba. Akwai wata yarinya da na ce maka kullum cikin niƙabi da hijabi, ta tabbatar min a unguwarsu in ana neman mutuniyar kirki, yar aljanna za a sata a cikin mutum biyu.
Mm.
In bata zama ta farko ba, za ta zama ta biyu.
Mm.
Amma tana sanar da ni cewa abokin wasanta ya mata ciki sau 4 zuwa 5.
Subhanallah.
Abokin wasa.
Mm.
Shi ma magidanci ne zai aure irin wasan nan. Shi sa ido iyaye a sa ido kan wani abokan wasan, wani wasa waye kaga wai yaro na matse maka ya ana wai abokan wasa, ƙarya ne. Ƙarya ne, akwai aure a tsakaninsu ai.
Mm.
Akwai aure. Ta wani ya kira ni wai daga Nijeriya tambaya ta wai mai wai mutane sai su ɗauka ni ba malami ba ne Alhaji Aminu. Ba malami ba ne. Ka fahimta?
Mm.
Sai wai mutum ya kira ni wai in bashi fatawa. Wani ma ya kira ni kwanaki daga ina ne, wasu jiha ne, wai yana so mashi izini da Allah, na yi batu kan abin da ya shafi wani labari ne da na ba da, wai Allah yana so in bashi izini riƙa mun tambaya, ina mai fatawa ta addinin musulunci. Na ce mishi ni ba malami ba ne. Ni ma'aikacin labarai ne, ina baka labarin abin da ya faru ne da abin da na gani. Ni ba mai in kana neman fatawa akwai malamai.
To amma kana janyo ayoyi kana direwa, ya za a ce kai ba malami ba ne?
Jan aya, jan aya Aminu, kai ma ayoyin kake jawo cikin Hausa ba. Kai ma kana jawo ayoyi. Jan aya daban, ba da fatawa daban Aminu. Kuma nan ba mun zo na muna ba da fatawa ba ne. A gane ba wurin fatawa ba ne.
Mm.
In fatawa ne sai dai in jawo ka fassara ko ka jawo fassara.
To ai ka san da yake ka san abin da za mu yi yawanci addini ne. To aka ba mamaki yana neman ka san ko a shi a malantan ɗin ma kowane malami akwai ɓangaren da ya fi ƙwarancewa. So da abu ne malanta abu ne mai faɗi sosai da sosai.
Gaskiya ne.
To a ɓangaren auratayya da abin da ya shafi aure da sauransu, kai malami ne a wannan wurin.
Yawwa, to da na aka yi mun tambaya zan warware.
Yawwa, to kaga dole za a tambaye ka a wurin, to kaga wannan fannin ka ne.
Amma ka tambaye ni hukuncin zakka ba ka wata na ga ta idan ai ka zo baka labarin zakka in warware ma, zo mun da kuɗin gasa a gabana.
Yawwa.
Domin na san a ciki akwai haƙƙi na ni ma. A'a, akwai wani mu'allafatu qulubuhum, sai a cire a raba, sai a cire mun namu zuciyar mutane akai da mamu.
Mm, mm,
Ka fahimta? Amma wani fatawa zan ba da? Wani ma ya kira ni kwanaki yana magana akan hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum, yana magana akan wai matar da za a aure da sauransu daga Niger.
mm,
Ya mun tambaya lokacin nan gurgurdu na bashi ansan da ya kamata, na faje da dama shi ni ba malami ba ne.
mm,
Amma ƙarshe da ya matsa to ka aje mun sadaka.
mm,
Ka aje mun sadaka.
mm,
Ni gaskiya da zan yi malanta Alhaji Aminu ba zan irin malantar mu na malaman Hausa ba.
mm.
Kai ta wa'azi ba a ganewa. Kuma kai maka dinga rafkanuwa saboda ba a aje maka sadaka.
To ban baka labarin wancan malamin ba na wani limami na wani masallacin sabon.
Eh, da kashi ya dinga rafkanuwa.
To ka ga shi sa kaga yanzu malaman yanzu, misali akwai manyan manyan malamai yanzu na wata ƙungiya, in ka duba yanzu ai kaga su da yake sun waye kuɗi suke ta yi.
A'a, kana hauka ba za ka nemi kuɗi ba?
In aka ce maka wani ma zai sai private jet kada kai mamaki.
Ba za ka yadda ba, ba za ka yi mamaki ba kai.
Wallahi ka gani su sun gane wallahi akwai wanda yake in za a gayyato shi irin misali ka sani akwai masu in za su bi su gayyato mawaka, sai su gayyato malami ya zo kawai a zo a yi wa'azi ne kawai haka da sauransu, amarya da ango da su sauran abokai da ƙawaye da sauransu, kawai a je in an kama hall ba DJ za a kira ba.
A'a. Eh, malami wa'azi. Malami tashi wa'azi.
To shi ma yadda ake biyan DJ an kira da sauransu, shi ma haka za a biya shi kuɗi ya yanka.
Haka za a biya shi. Aminu, da zan yi limancin sallah a buɗe masallaci na, ina gaya ma gaskiya.
Mm, mm,
Idan aka yi sallah asuba za a kulle ƙofofin masallacin kaf.
mm. Mm, to fa kada ka zo da wani sabon abu.
Ba sabo ba ne.
Yawwa.
In a kulle ƙofar masallacin, duk wanda zai fita sallah asubahi za ku aje naira 500 biyar.
A'a. Za a watse kan.
Sallah azahar za a kulle ƙofa ta nan hanya ɗaya za a riƙa fita, kowa zai saka, za a sa 500 biyar. Magariba ne za a yi maka sassauci ka sa 700 saboda ka dawo kasuwa. Yawwa, 700 ce. Ka fahimta? Ka gane wani abu ɗaya, Alhaji Aminu, mutane suna rena sadaka. Mutane suna rena sadaka, suna rena kyautatawa da taimaka ma malami. Ka duba malamanmu. Alhaji Aminu, za ga malami ya dage ba ku sallah azhar, la'asar, magariba, isha'i, ya ba 'yan karatu, amma sai ka ga rigar sawa ta gagare shi wallahi. Ka je gidan masu kuɗi ka ga mutum an ce ma za ga liman, kai da gani ba sai an gaya maka ba. Shi ne limamin gidan. Da ganin kayan jikin shi ka san wannan shi ne liman. Sai Allah ya ta malami mana addu'a. Ya gama aikin shi kenan. Malami mana sallah, ya gama aikin shi kenan. Me ko a wadata shi da sutura. Da ka ga shi ka san cewa ai wannan malami ne. Kuma malaman wani lokacin a yi haƙuri, wani lokacin wani wasu kwaɗayi yakan sa ga ana wulaƙanta su ma.
Gaskiya.
Ka tsaya matsayinka na malami wanda ke neman fatawa a wurinka ko wanda ke neman kaza kaza, ku yi tsada ya biya ka. Wahala kai karatunka.
Sosai, ba sauƙi ka sa ba fa irin downloading shi ake ba, ta a ce irin kawai memory card je kawai aka dura ba.
Wai sai mutum, akwai wata mata wata shekara kamar 1990 ne ko 89 ne na manta. Lokacin muna yawan ma dai karatun ba irin yanzu ba da kan ya tashi muna neman kuɗi. Malam ta gani, malam wai ta buɗe shago a kasuwa. Na dawo daga karatu da dare haka zan wuce da yar gafaka ta a hannu. Ce malam da Allah je a sauke mun Qur'ani a shago, na ce to a kasuwa. Gobe za a fara sai da abinci a shagon, da Allah mu je mu kwana mu sauke Alƙur'ani. Ka ji na taso daga karatu cikin dare. Ga bacci a ido na ga gajiya. Na ce mata to ta ba da, na ce wani aboki na zo mu je. Za mu yi sauka. Muka je kasuwa, akwai daga yake wajen kasuwa ne aka wasu shaguna manya. Aka buɗe mana shago muka shiga, wasu yaranta suka zo aka kawo kwanuka aka ajiye mana da wasu kuloli haka. Da ruwa aka ajiye da kendir da ashana. Na ce to Allah ya ba mu alkhairi. Suka fita, na mai da ƙofar shago na kulle. Da wasu ma kama kan biredi guda biyu. Ya ce malam akar maka Allah bismillah, malam ya tashi. Na buɗe wannan tukunya a kwanan. Na ga miya ce aka yi ta irin soyayyen miyan nan dage-dage. Da nama zuku-zuku a ciki. Na ce alhamdulillah, na rufe. Na buɗe wannan ga farfesu. Na buɗe wannan ga shinkafa ce kayayyakin dai na alfana, ce alhamdulillah. Na ce akar maka Allah bismillah, muka zuba muka dangwala biredin nan muka ci muka yi nas. Ga lemun kwalba da ruwa muka sha muka yi nas. Muka gama fira, na jafulo na kwanciya, na jata ta kwai na kwanciya, na ce malam sai da safe. Muka yi baccin mu da Allah ya kai mu bayan mun tashi da asuba muka yi sallah asuba, na ce to malam bismillah. Muka karanta abin da ya sawaka. Kaji daga lokacin da ta gani 11, 12, 1, 2, 3, har mu soke Qur'ani mu biyu, ni kaɗai ma kai. Kaji fa ni kaɗai je soke Qur'ani.
Haba haba.
Na ce to garin Allah ya waye da safe aka zo da abinci haka irin kula kula suka zo da abincin su, muka haɗa hanya na baski. To malam Allah saka aka ci amin, masha Allah masha Allah. Muka yi gida aka ƙara kama malam abinci, na ce malam Allah saka alkhairi. Daga baya na da dare ga su zakaru tafka tafka guda biyu farare. Malam ga wannan, na ce to Aisha akai baya yara suka yi gida. Ni da zan yi malanta wallahi ba zan yi wannan malantan na wahala ba.
Cikaji ne kai.
Wallahi Aminu ba zan yi ba.
Za ka zama cikaji.
A ta yaya za ka zauna mutane Alhaji Aminu mutum bai karatu? Aminu, karatu na da wahala fa. Karatu na da wahala.
Sosai kuwa.
Mutum ya gama karatu ya ga kawai mutum ya ce malam da Allah muna ya zo ta kwanaki ta kira ni. Malam da Allah ina so a taimaka min da Allah akwai wanda nake so da aure, dan Allah malam a taimaka min, ni wallahi ina son shi duk fitina duk na ce a'a hajiya ba a yin haka. A ni dai na ce sai na ce mata ai baki sani ba akwai abin da zai iya zama ba alkhairi ba ne. Ni malam ko ba alkhairi ba ne wannan auren dai Allah sa a sa Allah ya juya shi zama alkhairi.
Ita zuciyarta kawai take so.
La yasalu amma yaf'alu wa hum yusalun.
Son zuciyarta kai nake so in ce.
Kai ka tambayi ka sa tilasta samu Allah ya abu waye kai? Ni malam ko ba alkhairi ba ne ko a sa wannan abin ya zama dole ya zama alkhairi.
Subhanallah.
Na ce mata hajiya da Allah saurayin da Allah, na ce ba irin wayannan mutanen ba ne, da Allah ya haƙuri. Na kashe waya ta kwai da iyalita. To kaga irin wannan gabar Alhaji Aminu ka zo kana ba mutane karatu kana kaza kaza ba a yin haka. Ya kamata a zo malam da Allah ina neman fatawa aje maka miliyan 1. Idan ka gyara zama kai haka sai ka ji kana ƙara samun wani irin idea ma na zuwa maka. Fikirori iri iri suna buɗe suna zuwa amma ba ko sisi misali an zo ana ma tambayar zakka. Da Allah zakka ce kaza kaza kana bayanin zakka kai ba kai ko a gaban ka ba. Ka dinga buga lissafin kaza a'a kaza ana cire kaza ayi kaza ina yake kuɗin?
Kawai a isa za ka gama bayanin su kawai shi kenan.
Ka fahimta? Ta wani malami ne wata ran ya tashi bai da ko sisi, ya zo ya same ni ya ce mun, "Wallahi da Allah Mustapha, wai na ce lokacin mata ₦50 ana yin ta goma goma, ka guda biyar." Ya ce biyar ta ishe shi, da Allah ban ₦50 ce da dare. Na ce, "Kai malam, baka da 50 ɗin?" Cewa ya ce wallahi bai da ita. Na ce, "To zo mu je." Na je gida, ɗauko mashi babban riga da hula da takalmi da bashi ya sa. Ya ce, "Me ya?" Ce, "Kai dai ka sa." Ya sa. Na bashi agogo, na bashi tare ya sa. Na ce zo, na ɗauke shi a mota. Na kai shi wani babban mutum. Shi kuma wani bawan Allah yana girmama malami wallahi.
Allah sarki.
Muna zuwa na ce mashi, "Wannan shine babban limamin unguwarmu." Ce, "Alhamdulillah malam." Aka zo aka aje malam kayan abinci na marmari, kayan girmama malam, ya ce nas. Yallaɓai ya zo ya ɗauko kuɗi haka a dunkule ya ba malam, ya ce ga wannan ₦50,000 aka ba malam.
Daga neman ₦50.
Eh, malam ya sa wannan 50,000 ɗin a cikin, wai ashe lokacin da gaya ta haka da muka rage gaya mun, wai shafa yake ko wannan ya yage.
Ke kada ya zira ne.
Yi haka bai yadda da nan bai yi haka. Muna zaune da malam da yallaɓai muna kallon shi. Za mu tafi, ce, "To Allah gafarta malam, ai malaji addu'a mana." Watan da malam ya fara addu'a sai na gane bai cikin hankalin shi. Wallahi abubuwan da yake faɗa sai na gane bai ma san me yake faɗa ba.
Ya ji kuɗi.
Ya bai ma san me yake faɗa ba. Da na gama ne na ce subhana rabbika rabbil izzati amma ya na yanke shi, na ce wassalamu alhamdulillah, fa ta sai muka shafa.
Kawai ya ta tsawaita.
Da muka tawo da shi haka a mota, na ce mashi, "Wai alga ta malam, me kake faɗa addu'a?" Sai ce wai yayi addu'a wurin ne.
A'a, bai ma sani ba.
Na ce baka yi addu'a? Ya ce ai shi bai addu'a ba ai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To irin wa'annan malaman, ka sa malami a cikin talauci, sannan wai kana so ya koyar da kai karatu, kana so ya ba yayanka ilimi, kana so ya baka sallah. A ni in zan zama malami, ka ajiye min kuɗi, ka nemi fatawa. A Sheikh Malam Mustapha, na da Allah fatawa nake buƙata. To masha Allah, da Allah mata ta ce Allah ga ta malam aje mun 100,000 maka bayani. Wallahi sai in samu bayani mai kyau in maka. Ba kyautatawa. Akwai wata shekara ba zan manta ba, wata mata irin ta yi karatu, irin ta yi law school, za a yaye su. To shine ta zo ta ɗauke ni cewa Allah za mu je mu masu coverage na wannan yaye su da za a yi na lauyi Abuja ne, law school Abuja. Za mu tafi, sai muna ciniki a lokacin. Na ce ta ba da naira dubu ko goma ne ko 12,000, na manta. Sai ta ce a za ta ban 8,000. Ce a ba je a ya wuce haka. Muna cikin cinikin, da yake lauya ce, da safe ne, ta ce mun ina zuwa. Sai ta shiga ta ɗauko ruwan ti ta ajiye mun, ta ɗauko kaza, rabin kaza aka ajiye mun, aka ɗauko madara aka ajiye mun. Da na ci ne nas, ta ce nawa ka ci zan bada? Na ce da abin da kika ba da Allah ya saka kai.
Ka ci rabin kuɗi a kan
A'a, kyautata wanda ake mun, ka gane, sai yasa na samu natsuwa ko na ce mu tafi. To amma ka aje mutum babu kyautatawa, abini ba wannan, me kake buƙata a wurin shi?
Ina.
To mu koma magana mu a baya. Lokacin da yarinyar ta zo ta ajiye yaron nan ta tafiyan ta Saudiya, Alhaji Aminu, aka gaya mun, naje na ga abin da ke faruwa, naje muka je wurin uban, nace a bani ɗana a haka ni ma. Mutane suka taru, "Ah Mustapha, ta dan me zaka ce a baka yaro kaza kaza, jariri wata 6?" Nace to ku tsaya. Da ni da na haifi ni uban shi, da uwar da ta haife shi, da kakannin, wake da hurumin riƙe wani yaro? Aka ce ku uwa ina uwa? Nace ku kira uwar, tana ina?
Yawwa.
Tana Saudiya. Kuma an yaye yaro wata 6, bai kai wata 7 ba. Haka muka ɗauko yaron na, Alhaji Aminu, aka ɗauko shi. A shi yaron nan tun lokacin nan bai da lafiya. Haka aka ɗauko shi, jikin shi kamar wuta. Uwar ta ɗauko na kayan shi a leda aka watso min waje. Na ce alhamdulillah, ɗauka na sa a cikin mota, ɗauki yaron na sa a mota da asibiti da shi. Likita ya dudduba shi, ce me ya faru haka? Yaro ya lalace magana. Ashe tintin an yaye shi. Idan na je na kai masu kuɗin abinci ko na sai abinci na kai, sai a za a shi ba ta ƙasa gaba ɗaya. Ban sani ba. Yaron nan ƙarshe haka na kai shi bayan daga asibiti, na tafi na ɗauko shi na kai shi, na zo gidan TV. Haka na ajiye shi a gidan TV. Daga nan ina gama asibiti na zo gidan TV, na sa aboki aiki ta riƙe shi haka. Na ce ma jama'a muna ta magana cewa a kula, a kula, to ga abin da ya faru. Ga ɗana wata 6 zuwa 7 an yayi jaririn nan, wata tafi Saudiya. Gashi muna gamawa daga nan sai ne kotu gaba alkali ne ƙara. Ai kaga ba zan bari ba.
Sosai.
Ne ƙara a kotu. To abin da muke magana, Alhaji Aminu, irin waɗannan ɗabi'un yanzu wannan yaron ya zai kalli uwar a matsayin wata uwa ce ta arziki?
Ina.
Ko jiya na je, jiya ko shekaran jiya, yana hannun mahaifiyata. Ko da yake na lura da yaron yanzu da ya tashi kamar yana son kuɗi. Yana son kuɗi yaron nan, bari in gaya maka. To na je jiya mahaifiyata tana gaya min kaza kaza, na same shi nace to kai zo mu zauna mu shawara, sana'a me za ka yi?
Ai ya girma.
Sai mahaifiyata, eh ya girma.
Shekarar shi na yanzu?
Yanzu yana ya haura 10 yanzu. Amma fa yana da wayo.
Masha Allah.
Ka san ne wata magana nan kwanaki sai baka tambaye ni ba, sai na ƙyale ka. Na ce maka idan ka haifi yaro, daga kwanan da aka haife shi 1 zuwa kwana 7, daga cikin Alkur'ani akwai abin da kake karanta mashi a ruwa ka bashi ya sha. Kwana 7 ne. In ka ƙara kwana 14, sati 2. Ni daga kwana 7 ɗana na gama da shi in Allah yadda. Amma fa in ka aje shi a aji zaka san cewa wannan yaron ƙwarai kuwa. Eh, in Allah ya so yarda.
To mutane, kun ji wani sirrin, sai a ɗauka.
A kawo sadaka. Ya kawo sadaka, ya kawo sadaka.
To sai a danna super thanks, shine sadakar da za a bayar.
Yawa. Sai a kawo sadaka. To ka gane maganan? To wannan abin da yaron ya sha, idan yana mahaifiyata wani abu yanzu sai ta mamaki. Sai na ce alhamdulillah, ba zan manta ba, ke na ba kika ba da kika ba da aka ba shi. Shi yasa je kwakwalwar shi da karanta mashi abubuwa da yawa. Da muka zauna shekaran jiya, ga ta ga shi ga na a zaune. Sai na ce mai to wacce za ka yi so ka yi? Sai ce mu kayan shago yake so ya siyarwa. Ka yi shekara shi 10 fa da yan watanni. Bai kai 11 ba, provision yake so ya fara saida.
Provision yake so.
Sai na ce to ba damuwa. A je a nemo min, akwai wani cingom da ake sai da shi a wata roba haka. Aka ce 1,000 ake sayarwa. Sai na ɗauko 1,000 sai na bashi. Nan da na sai gashi ya so. Muka zauna muka irga, aka samu ribar 400 akan cingam ɗin. Na ce to ka je ka saida, amma ni zan fara siya yanzu. Sai na ɗauko 100 sai na bashi. Sai irgo guda 10 ya bani. Sai na ce saboda Allah ba gyara, ya ce abin gyaran ɗaya. Na ce na gode. To da na koma, na je da safe, sai na koma da yamma. Har ya siyar sola ƙwaya ko ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu. Ya tara kuɗin. Sai na ce to bari in ƙara mai kuɗi. Na ce zan ƙara maka jali. Ka fahimta? Mun riƙa lura da 'ya'yanmu me suke so. In ka dage wa yaro kaza kaza, sai ga ya girma ba abin da hanyar da kake so ba ne yake ba.
Sosai kuwa.
To yanzu ya zama ɗan kasuwa.
Masha Allah.
Wai uwan na tana akwai wata shekara dan na ja mata layi, nace ta daina waya da tun shekarun baya. Wai ai akwai wata waƙa take mashi yana jariri, in ta mai waƙa yanzu zai gane. Kaji. Tana mai waƙa yana jariri.
Yana wata 7.
Wata 7. Wata 6 da wani abu ta yi shi.
Wata 6.
Eh.
Shi ne kuma zai
Eh, yana wata 5 ne ma take mashi wannan wakan. Za ta ga zai gane ta yanzu.
Kawai da wadda haba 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 ina.
Ka gane?
Ina ina.
To saboda haka abin da yasa nake ba da wannan misalan, Alhaji Aminu, mu ma mun bugu. Mun bugu ƙwarai da gaske. Mun sha wahala. A maganar zamantakewa ta aure mun ga abin da ake gani, ba abin da ba mu gani ba. So idan muna magana ba wai muna faɗa da ka ba ne ko musamman muke faɗa ba ko muna azarbabiya, a'a, wani abun ya faru da kai kanka.
Sosai kuwa.
Yanzu na magana ka in za ka yi aure ka duba ya kamata ka aura. Yanzu bari in baka wani misali. Wata yarinya ta zo ta same ni, tana kamar na office din. Sai ta kira ni. Na zo ta da ita a office ina a zaune ta baje a kujera. Tana ta kira ni a waya, ta zo wurina. To da yake akwai masu zuwa magana aure, irin masu buƙatan sirri, suna zuwa same ni. Na ce mata daga ina? Ta ce mu ai ita ce, wai ita ce budurwan ɗana da na haifa. Mun yi karatu da ɗanka wani. Na ce a to alhamdulillah, mun yi makaranta da shi kaza, mun yi kaza. Ce a alhamdulillah, alhamdulillah. To shine baba na zo wurinka dan Allah ina so baba. Ta tsuguna, ce a tashi tashi, hau kujera ki zauna. Shine baba na zo ka taimaka min, ina so ne ka ba mu dama za mu yi aure. Ta zo neman izinin auren ɗan da na haifa.
A'a. Ba shi ya je gidansu neman izinin.
Yarinya budurwa.
Ba shi ya je gidansu neman izinin aurenta Subhanallah.
A ita zo neman aure. Yarinya budurwa, ka gaya min ina iyayenta, wace irin tarbiyya ce wannan, Aminu?
Allah ga mu gari ka.
Wai yarinya wai ta same ni, wai ta zo neman izinin auren ɗan da na haifa. Ka ji wannan wace irin lalacewa ce wannan, Aminu? Wace irin rayuwa muke ciki? Na kalle ta nace alhamdulillah. Yanzu ɗan nawa ne kike so da aure kika kawo kanki yanzu kina neman ita ce mu ina to alhamdulillah. Yanzu abin da za a yanzu, ki je ki sanar da iyayenki cewa kin zo wurin mahaifin wanda ke zuwa wurinki neman aure. Sannan kina buƙatar ni a sanar da ni in zo. Ki gaya ma ɗan nawa idan ya zo gidanku cewa ya sanar a gaya mashi cewa ya turo iyayen shi. Na ce ni kin gani nan wurin, idan na fito wanka da gajeren wando da singileti za ki gani a gabanku. Ba ba ta da kunya ba? Sai na fito mata haka da gajeren wando da singileti za ki gani a gabanku, gaban iyayenki. Kaga ta ina so ta gane cewa ita ma ta fito gidan banza kuma iyayen mutanen banza ne. Na ce zan zo. Aminin taƙaice maka, bayan mun dawo, da yake in muka zo gida, a gidana muna sallah a falo na, zan tara yara na mai sallah, wani lokacin ni limanci ko daga cikin su wani limanci tunda sun girma. Sai na ce mashi wacce ta same ni akan maganan kaza kaza, wai eh. Na ce to yanzu takamaimai tukuna aiki me kake yi?
Sai ya ce ai Allah zai rufe asiri. Ya ce to wannan tauhidin zomon naku ba na cikin shi. Ba na cikin wannan tauhidin zomo ne wannan. Ba na ciki. Aminu, bayan an yi wani abin shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4. Yarinyar nan tun da aka ban ƙara ganinta ba. Ashe ta dawo, sai ina ganinta a gidana. A ɓangaren mahaifiyar wannan yaron. Kai mala ku iyayen banza. Wallahi ina maka wata magana kwanaki nan cewa mafi akasarin iyaye mata suke ɓata tarbiyyar gidanka baka sani ba.
Sosai.
Wai a inda take da yake ɓangaren da take uwar daban da 'ya'yanta duka ɓangare ne haka daban. Kamar mu ce 3 bedroom flat haka daban suke inda suke. Kuma wurin da yake akwai girma da wasu sassa daban, ba ni ba ban cika shiga wurin ba, kuma ita uwar dama ba aure tsakaninmu. Na gaji na haƙura. Shi zan ce gaya maka in ka ga masifa ta yawa fa akwai matan da dole ka yage suka da su. Ka yi haƙuri kawai ka sake ta.
Sosai.
Allah ya tabbatar da saki. Kaman kasuwanci ne, akwai riba akwai kasuwanci. Wa halallahu bai'a wa harrama riba. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbihi fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah. Amma faman ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah ya fitar maka zakka, riba da kasuwanci. Allah saboda ka saki ma akwai shi. Akwai saki. At-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa ayyakafa alla yuqima hududallah. Allah ya gaya maka akwai sake? Sake ta. Ka zauna cikin masifa da mace ga waye ka wallahi tallahi Alhaji Aminu akwai mazan da bala'i a rayuwar duniya idan suna karanta maka bala'in da suke ciki sai ka tausaya musu wallahi. To dole ne sai ka zauna da ita.
Ya.
Da na ga zan mutu na cikin masifa tun na yake ce maka kaina.
Ya fi sauƙi.
Kin fasa gilas ɗin mota kin tsine min Alhaji Aminu. A yanda ka san aikin mai yanda yake inda baka yi tsammanin mutum ba za ga shi. Akwai shekarar da nakan taka na yi magana da minista Abuja a wancan lokacin, akwai wani bawan Allah wanda aka riƙe mashi wani fili. Wannan harkar da muka yi akalla ni kaina ina da wajen naira miliyan 90 a ciki. In bai kulle miliyan 100 ba ina da miliyan 90. Na samu minista ne mashi magana, na kira shi a waya na gaya mai ina so ya ban lokaci ya ban dama saboda filin na mutum amma an yi irin revoking ɗin filin haka.
Okay.
Amma kuma kamar ba bisa ka'ida ba. Minista ya ce yanzu na tafi Abuja muka yi magana ni da shi muka tattauna da yake muna tare da Muhammad Bello a lokacin minista wancan na lokacin Buhari. Allah ya ji kanshi da gafara. Bawan Allah nan tun yana Hajj Commission of Nigeria. So mukan yi program da shi haka da sauransu tun a wannan firan tarho da ake yi. So bawan Allah na je na karanta mishi ga matsalar da ɗan uwana ke ciki kaza kaza, ce ba damuwa za a san da za a yi. To a karatun a nan shine dan a lokacin ma shi ministan ke cin ma zai bani plot, kaza za a baka plotin za a Abuja. Akwai dama ko a jiha akwai daman da kake da hurumi za a baka plot Alhaji Aminu a matsayin ɗan ƙasa ɗan jiha.
Sosai a nan Kaduna ma kaga ai duk an yi ko a nan Kaduna ma.
Ka fahimta? Daga yanzu ma muna ta bibiya kamar Kaduna nan insha Allah akwai wasu plot za a bamu. Allah sa ka baka an so naka. Ni ma ina bibiyar tawa.
To Allah sa.
Nawa kai.
To masha Allah. A sai ka haɗa da naka ke bibiya.
A'a kai ma ka to ai kai baka nema ba sai na ga maka yanzu.
A to ai ni ka san da yake ni ka san kifi rijiya ne babu wanda na sani.
To nema yanzu ka ce flotin ka.
To floti na. Ina son 200 by 2 by 200, yeah.
100. Allah ya ji kan kakan mu Sardauna.
Yawwa, kuma ya kasance a Millennium City.
Allah ai nan an fi bayarwa ma aure ai.
To a nan nake so kuma a cikin
Yanzu mai sauƙi ne Alhaji Aminu, mai sauƙi ne yanzu gwamnatin jihar Kaduna ko gwamnan jihar Kaduna ko gwamnatin jihar Kaduna daga cikin shugabannin su kira ka su ce Aminu ka zo ka anshi fulotin ka. Akwai wannan gurbin na ɗan jiha ana baka fuloti. Ga sai da ka faɗa Millennium City. Mai girma ko mai girma gwamnan jihar Kaduna yanzu Malam Uba Sani ya yi wannan tagomashin ya raba. Ya ba da saboda haka wannan korafi ne.
Kuma mutum ne gaskiya da na yawa kyakkyawan zato dama, kuma alhamdulillah ko da ya zo din kuma abin da na sa rai din kuma alhamdulillah shi nake gani alhamdulillah dan
A alhamdulillah. To tsaya, a'a kakai nisa. Abin da ka sa rai tukunna yanzu fulotin ka ya zo hannunka.
A no, ai ka san abin da na saka rai dama ayyukan da malam inda ya tsaya shi dama ina sa ran ya ɗora ya mafi malam ɗin kuma alhamdulillah ya ɗora.
Ya ɗora ba. To alhamdulillah.
Gadan ko lokacin da ake maganar zaɓe Najib Tsafe ya kira ni lokacin Liberty, ya je ya yi interview da ni lokacin, ya kuma saka, ya ce lokacin ana gab da zaɓe, ni wa nake ganin ra'ayina, ya ce to gaskiya ni Malam Uba Sani gaskiya shi nake ra'ayi a lokacin.
Na gane. To yanzu dai Aminu, kan mu je da nisa, mai girma gwamnan jihar Kaduna, tare da girmamawa, da Mustapha da Aminu, muna neman flotin mu insha Allahu a Millennium City, ko baka ba ne? A to kai ka mai da abin wasa.
Yawwa. Ah, to ai ka san abu da yasa in yi da saboda ji daɗi, to zan ɗaure mishi fuska.
Kaman baka so na kai dariya.
Ina buƙatan floti na.
A ba dole za ka yi ba. A'a, ba dole za ka yi ba. Cewa za ka yi.
Floti na nake so kada wuce gobe. Shi ke, I'm serious.
A'a, ai baka sani ba. Sai ka ce in na faɗa ka ce masha Allah.
To masha Allah.
Yawwa, sadaka yawwa, to plotin mu a jihar Kaduna da inda Aminu Millennium City kace ko?
Yawwa, na zato yawwa. A Millennium City nake so.
To insha Allah. Ka san wurin yana daraja wurin.
Kuma ba cikin daji ba, cikin gari. Yana a shi sa nake nema a wurin ai.
Eh, a nan ma ana akwai wurare ma da akwai inda za a yanka maka shi ma wuri mai kyau ne.
Okay.
To a lokacin da nakan taka in je in ga minista, har ya ce zai yanka min plot, zai bani kaza kaza da irin wannan muka wannan magana, shiga da wannan korafin. To misalin da nake baka, Alhaji Aminu, na yi aiki sama da miliyan 200 a lokacin nan. Ka san cewa matata idan na fita na ɗauki jaka zan tafi train station aje mota in hau jirgin tafi Abuja, takan ce albarka alkur'ani, duk abin da kake nema Allah ba zai baka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Uwar 'ya'yan da na haifa. Wanda in na samu naira 100 ku za ku ci ba ni zan ci ba, a ɗarin nan zai ci naira 10 a ciki. Duk ku zan ma hidima. In Allah yadda har ta zo ta riƙe carbi, ya latifu ya Allah kakka bashi. Aminu, da masifar ta min yawa haka na yaki ce ta na haƙura. Sai kuma a uwar ɗaki na da ke kullum tana zuwa harami ta min ɗawafi, tana mana ɗawafi, alhamdulillah.
To masha Allah. Sai ta haɗa da ni fa.
Ya tana maka.
To masha Allah.
Shi ne kawai magana yanzu ai.
Eh.
Hajiya Aisha. To alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske. To kaga wasu sai su ga kamar cewa wai a'a sakin na ai Allah na fushi da saki Allah, a'a Allah ne ce ka zauna da matar tana azabtar da kai, aka kawo maka saki. Ga saki ya zo ƙarara, ana biyu ana uku. Ai akwai halacci a saki. Inda ya haramta ne sai a ce haramun ne, amma Allah ya kawo shi ana yi.
To Allah dai shi kanshi ba zai so ka zauna da abin da ke cutar da kai ba.
Ka fahimta? Wani yana karanta maka masifar rayuwa sai kai mamaki, Alhaji Aminu. Saboda haka da na yanke haka na haƙura. To abin da yasa na baka wannan misalin, bayan ba ma tare, to inda suke ni ba shiga nake ba. Tsakanin da su yaran su yi magana, abin da yake na haƙƙin su in ba su. Abinci da suturansu da kuma ina yi. Kuɗin makarantar su kuma ina masu. Ka san wannan yarinyar mai neman aure? Izinin aure? Ashe ta dawo ta tare a wannan ɗakin, wannan falon. Uwan na kallanta kullum tana cikin wannan falon.
Ah. Ha.
Ta zama amaryarsu.
Ha.
Ni ban sani ba, kuma sai Allah ya mantar da ni, sai na manta siffar yarinyar, sai na tana mun kama da wata can daban, har ta gaishe ni mu gaisa ta wuce. In ta bar gidansu tana gidana.
Subhanallah.
Sai daga baya bayan lokaci nake tambaya rawa wannan wace ce, aka ce ba ai wance ce, nace ah okay, sai na fara tuna yarinyan. Sai na ce to a gaya mata kan in sake ganin kafarta a gidana. Kar in sake ganin kafarta a gidana. To yarinyar nan taƙaice maka bayan na hana ta in bana gidan ta zo haka haka dai, na je gaban iyayenta azumin bara. Na ce ku ja mata kunne ba sa da na kira wanta gata, na ce kar in sake ganin kafarta a gidana. Magana auren su kuma ni bana ciki. To ba nan labarin yake ba. Za a kai kaman wata 3 yanzu ko uku da wani abu. Na zo wurin wani kiosk haka ina zaune kusa da police station na Tudun Wada. Ina zaune haka sai na ga ta tsallaka wurin 'yan sanda. Suna ta maganganun su da haka na ga suna 'yan nunan nunan su, mu a zama na fira haka. Wai sirkata, wai wadda za ta auri ɗan da na haifa. Wadda ta zo neman izinin neman auren ɗan da na haifa ita ce ta zo neman izinin aure, neman aure.
Eh.
Sai ta tsallaka ta je wurin 'yan sanda. Ni ban san, na ga ta maganganu, ƙarshe na ga dai kamar ana ɗan hayaniya, na ga ta mashin ta wuce. Ashe ta samu 'yan sanda ne tana gaya musu wai ga ni can a kamo ni.
Ha.
Wai ta so ta auri ɗana amma ina ɓata mata suna, ina kaza kaza da sauransu, saboda haka 'yan sanda su kamo ni su hukunta ni.
Ha. Kawai. Ta aza abu haka kawai ake.
'Yan sanda suka ce ke ashe nunon da na ƙara suka ce idan baki ban nan ba in Allah ya sa ya ji kin shiga uku.
Yawwa.
Maza ki hau mashin ki ban nan.
Reshe zai juye da mujiya.
Idan ya ji ya zo da ke shiga aka sai zai na ga an sa ta mashin ta wuce ɗansa ne suka dinga dariya 'yan sandan sai suka ɗaga mu da Allah na gama yanzu.
Ha. Eh.
Na ce me ya faru? Na ɗaka sai yake ce mu na san labarin zai zo kunnen ka amma kada ka ce ba mu maka abin da ba ne, kaji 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 kaji.
Eh, baraka ji.
Na ce to ai wannan ba abin dariya ba ne. Ku nemo ta.
Ai ƙara ta kawo. Ku nemo ta, ta so a kama na hukunta ni, na ƙi da ta auri ɗana, ni da ita ɗana ce je su aure. Amma na gaya musu ba hannuna ba bakina, ku je ku yi. Wannan gidan aure ne?
Ina.
Wannan yadda zaka aura kenan? Akwai ire-iren su haka, Alhaji Aminu. Ka gane magana? Idan muna magana aure, kamar magana da na faɗa ran nan, kar ka ji muna faɗan magana ka ce kirkira muke. Na ba da wani labarin ne ka san cewa abin da muke faɗa gaskiya ne, mu ma yana faruwa da mu. Ni na da ku. Shi ma ya ce a ɗan shafi kaɗan, shi shafi waye, ni da kuwa na yi.
Da kuwa dai kowa da irin dai dukan nashi.
Ka ni na da kuwa, Alhaji
Ni kaɗan da na wuce rami, Allah dai ya kyauta.
Eh, iko Allah.
Yauwa. Shi sa har yanzu nake jin tsoron aure.
A'a, ni ban tsoron aure.
A ni wallahi ina jin Mm.
Ka san me yasa ban tsoron aure? Na san cewa Allah na iya share maka hawaye. Yanzu misali da baka, sai yanzu Allah ya ban wata mata sayyada. Alhamdulillah, shekara mu 4 yanzu ba mu da matsala. Zaka ji mu a rediyo muna program tare, komai tare muke, zaka ba mu da matsala. Ma zaune lafiya lau. Sannan ga uwar ɗaki na yanzu, Allah ya ƙara miki lafiya. Hajiya Aisha da ke can ƙasa mai tsarki Saudiya. To a kullum maganar da nake a rayuwar duniya, iyaye ku tsaya a matsayin amanar da Allah ya baku, domin Allah zai tambaye ku. Wannan magana mu ɗauko ta mai tsawo, shimfiɗa ce tun daga farko mu fa fara shirin da zabi ba, Aminu. Shimfiɗa ce fa. Duk wani tattaunawa ka gane. Ka fahimta? To Allah ya samu dace. Alhaji Aminu, akwai masu istimna'i. Watan wannan abu kaman ƙara yawaita yake.
Kuma.
Gaskiyar magana. Maza, ina so in jaddada muku wannan maganan, don Allah ku yi tsoron Allah, ku kiyaye. Na ma wani wata maganan nan na ce ka yi tsoron Allah ka bari. Akwai wani yaro ya kira ni yana gaya min ai idan mutum ma ba dole maza suna istimna'i kaza kaza. Na ce in ka ce dole ka san kanka ne kai. Amma baka sani ai ka san shi yaro. Na ce malam, ni da ka gani yanzu ai ni ma a yaro na tashi.
Ba wai haka ka
Ba ka gani ba. A yaro na tashi ni ma. Saboda haka in za ka bari ka bari, in ba za ka bari ba ka ci gaba. Amma kana ma kanka illa ne. Yanzu akwai wanda zaka sun tashi aure, Alhaji Aminu, ba su da lafiya. Ba za su iya mu'amala aure da matan da za su aura ba. Wasu gashi suna da auren ba su iya komai. Ba su iya komai. Saboda haka a ji tsoron Allah a bari. Wannan shawara ba za mu je na bada ba, saboda kuna yawan kira ku yi tambaya bisa ga matsaloli, ku bari. Idan kuma kayi kayi ya kama ka, to ka nemi magani. Yanzu ma akwai wani da ya aiko da sako yana ta godiya, alhamdulillahi ya sha magani, suna da yawa da aka dan taimaka aka ba su, gaskiya alhamdulillah. Abin da yasa muke magana maganin, Alhaji Aminu, lokacin da ka fito da matsala to ka nemi maganin matsalar.
Sosai.
Ka nemi maganinta. Akwai wani bawan Allah ma da Allah ina cige shi. A roƙon da nake yanzu, akwai wanda muke magana aure, wasu muna maganar sun ma nemi magani, amma kuma sai mun gama magana a WhatsApp, to wasu sai su goge maganganun da muka yi. To kaga in ka goge maganar da muka yi da kai, ba zan gane da wani magana ba. Sai na nema magana kuma babu ita. Kaga maybe zan rubuta, in ka ce min kaza, zan rubuta maganar sai in nema ko zai bani.
Eh, haka wani ma ya taba mu abin na audio, shi ma daga baya da na nema, ina daga baya ina neman magana da muka yi don in san an san da zan bashi da sauransu. Sai na samu na gadi ya Wani lokaci za ku yi magana akan mutum kan cewa zuwa lokaci kaza, to ka lokacin ka manta baka san, sai ka sake tambaya, za ka dan review din me kuka yi.
Ya goge.
Dan ka samu makamin, sai ka samu duk ya delete.
Ya goge. To aka ba magana. To da Allah akwai wanda mun yi maganganu da su da yawa. Akwai wani bawan Allah yana wata ƙasa, in kana tare da ni da Allah, yana wata ƙasa, ya taɓa auren wata ko ƴar Somalia ne ko ƴar wace ƙasa ne ya aura. Muna ta magana, to shi ma na nemi contact ɗin shi na rasa. Kuma mun yi magana da shi mai tsawo kan maganar aure ne ma da sauransu, mun tsaye da magana da shi, to kuma amma duk bayanan da muka yi na nemi shi na rasa. Don Allah in kana tare da ni, ɗalibi ne a wata ƙasa can da yake karatu, ya nemi auren wata, an fara maganan, ita ma ya ƙasar waje ce, sai aka ɗan samu saɓani, abin bai yiwu ba. Don Allah in kana tare da ni ka neme ni akan number da ka kira ni saboda mu ƙarshe magana. Akwai wanda muka yi magana shi ma da shi, akwai saƙon shi da za a bashi. Yana wata, kamar yana Canada ne. Ya ce a tura mai da saƙon shi ƙasar Ghana. To amma kuma shi ma na nemi bayanan mu, kuma duka magana bata kwana 7 ba yau ko kwana 7 ko 8, amma na nemi bayanan na rasa.
Eh, wasu kuma suna, wasu sukan saka irin time ne Sati guda kawai ya goge.
Sai ya goge.
Amma kai ta ɓangaren ka, in kaga mutum ya saka irin wannan, ta ɓangaren ka kana iya ka disable din shi, eh.
In cire. Ai ba na ganewa saboda kaga abin na da yawa.
Za ga dan wani abun kamar agogo haka
Ya abin da ke nufi, abin na da yawa ne.
Ba za ka gane ba saboda kun gama magana sai kawai ga mutum ya goge. Don Allah kai man kan tare da ni a jiya ka tana nan, don Allah kai mun magana saboda in samu contact ɗinka. Akwai wata mata da wani taimun abin da ban ji daɗi ba, Alhaji Aminu, tana ƙasar Saudiya. Matan nan ta kira ni take ce mun tana da matsala, a taimaka mata domin girman Allah. Watan aljani ne yake yanka mata cizo da haƙora.
A'a.
Cizo kuma akan take cizonta.
A kai.
A kai.
Subhanallah.
Tsananin cizo, Alhaji Aminu. Akwai wani bawan Allah, Alhaji Ahmad, a sauƙi daga Allah. Na kira shi muka yi magana. Na ce mishi da Allah Alhaji Ahmad a taimaka matan nan. Tana Saudiya. Suka yi magana, suna da yake shi in kina da ma wannan abun aka kuna cikin magana akwai yanda yake me yake zaka ji kawai sun tashi. Yana fara magana da ita kawai sai suka tashi. Da yake sun san muryar shi, sun san komai game da shi. Shi ma da yake hatsabibin kan shi ne. Sauki daga Allah ko sauƙi daga Allah ne ko baiwa daga sauƙi daga Allah ne. Alhaji Ahmad yana taimaka mana sosai gaskiya. Suna fara magana da matan nan abun ya tashi, in ka ji abun audio na ya tura min. Suka yi ta yi, suka yi ta yi, har ƙarshe dai suka ce Allah za su batta kaza kaza kaza. Aka gama wani abun, ya tambaye ta yanzu za a aika mata da magani, ta ce ba wanda za ta aika, ce to in Allah da ma ko kin sha magani ko baki sha magani ba, in Allah da wani abun ya wuce. Alhaji Aminu, ka san matan nan bawan Allah ta hana shaƙin shi.
Subhanallah. Matsalar mutane kenan.
Ta hana shaƙin shi. Ni ma A WhatsApp din yanzu na nemi number ta na rasa kwata-kwata, kamar ta ci ta yi delete ina gaba ɗaya ne.
Shi sa ba a yadda.
Ya co min da number ta na nema na rasa. To ina ki je da haƙƙin bawan Allah akan ki, hajiya? Ki neme shi ki ba shi haƙƙin shi.
Subhanallah.
Kun yi magana baki da baki, ya maki aiki.
Irin wannan in sun samu wasu mugayen masu ba da magani sai su ninninka musu, biyar musu da mafi
Ai ba mai cizo ba, idan ni ne har mai sara sai na tura miki. Wallahi duka sarki da gatari. To ba shi zaka ana mana mugu abu ba. Ya za a yi aljani na ci kai ka san cizo aljani kuwa? Aljani da in baka sa ba haƙorin aljani ɗaya tun daga nan, irin kaga dan wannan haƙorin haka, wani haƙorin guda biyu, to in ba sa ko ɗaya tun daga nan ya kawo nan haka.
Dija.
Zaka zaka ya yanka maka haƙora in ya shiga, kaga abin baki wayi.
Gaskiya.
To an wayi gari an raba ki da wannan abin, sannan ki dawo kuma ki zalunce shi, wannan bai yi ba, hajiya.
Matsalar mutane
Eh, so da Allah akwai wanda na dan tambaya wa'annan cigiyar Allah, idan kuna tare da ni da Allah ku neme ni saboda mun tattauna, musamman wannan bawan Allah da ya auri wannan matar, aka dan samu abin da muka yi magana da kai, kuma duk ƙa'idoji na ka bi su, don Allah ina so in ganka saboda mu yi wannan magana da kai yanda ya kamata.
Malam Mustapha, Allah saka da alheri. Allah kuma ya daɗa kare mu gabaki ɗaya.
Amin.
Mun gode, Allah saka da su. Sannan kuma muna ƙara yi wa su masu mana fatan alheri da sauransu, muna ƙara muku godiya. Allah saka da alheri, Allah bar zumunci, kuma da addu'o'in da kuke akan mu na alheri kuma Allah ya tabbatar muku da shi. Mun gode, Allah saka da alheri. Kuma wanda muke wa ba daidai ba, muna roƙon in dai akwai kuskure dan Allah su yafe mana gabaki ɗaya. Allah muku albarka gabaki ɗaya. Da Allah kada a manta da liking da sharing da subscribing. Mu haɗu a shiri na gaba.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.